A cikin Alkur'ani da take cewa shi wannan littafin na Attaura, idan kana neman shiriya a cikin shi za ka samu, idan kana neman haske a cikin shi za ka samu. Kuma duk annabawa da suka miƙa wuya ga Allah suka sallama da wannan littafin suka yi hukunci suka shiga aljanna. Babu mutum ɗaya da ya bi Alƙur'ani aka rubuta sunan shi cewa ɗan aljanna ne duk cikin Ƙur'ani. Babu mutum ɗaya ko ƙwaya ɗaya babu. Amma su
To kun ji abin da wannan fassan yake faɗa? Ya manta cewa Ƙur'ani Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi ne. Ya zo ne dama don ya gaskata duk littattafan da suka zo kafin shi. Dama ai annabin da ya zo da Alƙur'ani shine Ƙur'anin yake nashi, ta yadda littattafan da kuma suka zo kafin Alƙur'anin, ai dama Ƙur'ani ya zo ne don ya gaskata cewa Allah ya saukar da wasu littattafai kafin Alƙur'ani. Yanzu lokacin da Yahudawa, gashi nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su mutunta Allah ko ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Iz qalu, lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai taɓa saukar da komai akan wani ɗan adam ba. Allah sai ya ce kulka ce musu, tunda sun yi ta'annuti su Yahudawa sun ce Allah bai taɓa saukar da wani littafi akan wani ɗan adam ba. To man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, ka tambaye su to littafin da Annabi Musa ya zo da shi daga gurin Allah, waye ya saukar da shi? Wanda wannan littafin taj'alunahu qaratisa, kuna sanya shi falle falle, tubudunaha, kuna wa mutane bayani, wa tukuna kasira, amma kuna ɓoye mafi yawa, ba kwa wa mutane bayani. Allah ya ce wa ullimtum, aka sanar da ku ma lam ta'lamu, abin da ba ku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku. Allah madaukakin sarki sai ya ce qulillahu, za su ce maka Allah ne. Da haka malamai suka ce in dai sun ba da amsa cewa littafin da Allah ya Annabi Musa ya zo da shi Allah ne ya saukar da shi, to takadirin maganan Qur'ani da annabi ya zo da shi suka ce ba haka ba ne. Wannan alƙur'anin shi ma qulillahu anzalahu, Allah ne ya saukar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. To da ya gama ne sai ya ce to wa hada kitabun, dan ka fahimci musaddiqan lima bayna yadayhi ne. Wannan littafin anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun, yana cike da albarka, musaddiqun, yana mai gasgata ainihin wato in ji Allah subhanahu wa ta'ala bayna yadayhi, abin da ke gabansa. Sai Allah ya ce wa litunzira Ummul qura, kuma mun saukar da alqur'ani dan kai wa'azi ga asalin garuruwa na duniya, ita ce Makka wa man haulaha, da garuruwan da suke ainihin wato gefe, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizun. Wannan ita ce ka'idar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka kuma mun san cewa yayin da aka saukar da Attaura da Injila akwai Zabura, shi kuma Annabi Ibrahim, Sufi Ibrahim. Amma bari mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da shi wannan fasin yake faɗa.
Annabi Dauda annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Sulaimana annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Zakariya annabawa ne, mutanen Allah ne, jama'ar Bible ne. Su Annabi Yahaya annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Musa annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Haruna annabawa ne, mutanen Bible ne. Su annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, babu wanda ya bi Kur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu ji.
Summa auhayna.
Kaga according to yanzu da'awar Masussuka da yake na bin Ƙur'ani, in an ɗauki da'awar Fasto Yusuf, ba yadda za a yi in dai da Ƙur'ani ne yanzu Masussuka ya shiga aljanna, ba zai taɓa yiwuwa ba. So kun ji, amma kun taɓa ganin Masussuka, shi wannan maji daɗin arnan, kun taɓa ganin shi yana challenging ɗin wannan Fasto Yusuf ɗin yayin da yake kai ma Ƙur'ani wannan farmakin? A'a, ya zo ne don ya rage musu aiki ma, tunda shi wannan ɗan Kala Ƙato zuwa Kiristanci, shi kuma ɗan ɗariƙa zuwa Kala Ƙato. Ba mu sani ba Ko daga nan shi ma zai tsallaka boda ne ya ciki, wallahu a'lam. Wannan kenan. Naka ayar da yake so ya kafa hujja da ita, ita ce ayar inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Allah ya ce mun saukar da at-taura, a cikin ta akwai haske da shiriya. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wannan at-Taurat da muka saukar. Da haka inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Mun saukar da at-taura, a cikin ta akwai haske da shiriya. Wannan attaurar da muka sauka, inda Allah sai ce ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu, annabawan da suka miƙa wuya zuwa ga Allah. To amma a ayar ai bai ja ba. Allah da ya faɗi waɗannan annabawan ai ya ce ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu, annabawan da su musulmai ne su suka zo, a yayin da kuma kai kake maganan kiristanci. Domin ya ce zai ja ayan ya biyo fassarar, kaga Allah sai ya ce wannan ya nuna mana annabawa babu wani annabi da ya zo doron ƙasa tun daga annabi Nuhu har zuwa na ƙarshen sa annabi Muhammad face musulunci suka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Kuma ba wanda ya taɓa musu cewa at-taura ba haske ba ce lokacin da aka saukar wa Annabi Musa da ita. Allah ya ce wala qad atina Musa al-kitaba, mun ba Annabi Musa littafi. Allah ya kira shi sai ya ce masa biya haske, sannan ya kira shi kuma nur, haske ɗin a wani gurin kamar yadda ya kira alƙur'ani ya ce masa ainihin wato nur. To kaga sai ce ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu, annabawan da suka miƙa wuya zuwa ga Allah ta hanyar kasancewar su musulmai, da shi suka yi hukunci. Lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stufidu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Allah sai ce fala takshawun nasa wakhshawni wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Sai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. To bari mu ji ayar da zai ƙara faɗa.
إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Hallelujah. Kwarai, kul bal millata Ibrahima.
وما كان من المشركين.
Wato shi ma
Ka gani? Thumma awhayna ilayka, sannan muka yi wahayi zuwa gare ka, an ittabi millata Ibrahim hanifan, cewa ka bi tafarkin ainihin wato Annabi Ibrahim. Allah madaukakin sarki ai ya faɗa mana tafarkin Annabi Ibrahim a gurare ainihin wato da yawa a cikin Alƙur'ani. To don haka kaga kamar yadda ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi huwa muhsinun, sai ce wattaba millata Ibrahim hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima ainihin wato khalila. To don haka zaka ga cewa haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. To shin cewa ya bi tafarkin Annabi Ibrahim shi ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kiristanci aka ce yayi? Ni wannan ba ma shi nake so in tattauna akan shi ba, amma bari mu ci gaba da.
An ɗora shi ne akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu bai rubuta Kur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya ni Reverend Sheikh.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka ne. Na'am. Bayan haka wa ma kunta
Yanzu kun ga tsakanin Fasto Masus wannan shi Yusuf Umar da Masussuka yanzu maganganunsu sun ci karo. Yayin da shi Masussuka ke cewa annabi ne ya rubuta Ƙur'ani, to da shaidar shi yanzu wannan faston, tunda yana girmama fahimtar Kiristoci sama da fahimtar malaman da suke bin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To waccan ayar da ya kawo, Allah ya raba gaddama kafin in zo kan wannan. Allah ya ce mana ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne kuma ba Kirista ba ne. Sai Allah ya ce walakin kana hanifan muslimin wa ma kana minal mushrikin. Kaga Qur'ani ya riga ya raba gaddama akan Annabi Ibrahim. In dai da Qur'ani zaka kafa hujja. Ma kana Ibrahimu Yahudiyan, Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala Nasraniyan, kuma ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim musulmi ne, sannan wa ma kana minal mushrikin. To wannan ne kuma Allah madaukakin sarki ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan. Shi yasa da rigima ta barke, wa qalu, suka ce kunu hudan aw nasara tahtadu, Ka zama kana kan Kiristanci ko Yahudanci, sai zama kana kan shari'a. Allah ya ce kul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikina. Kaga an riga an gama magana akan wannan. To yanzu magana ta biyu da ya ce annabi ba shi ya rubuta Qur'ani ba. To tsakanin shi maji daɗin anna da maganan wannan da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ya rubuta Qur'ani ba, dala muna so a haɗa mana su. Ɗan Kala Kato zuwa Kiristanci, ɗan ɗariƙa zuwa Kala Kato. Ya za a yi a haɗu? Kuma yanzu ba mu sani ba, wa zai ja wani? Shi zai janyo fasto ya dawo da shi musulunci wanda daga da'awar Ƙur'ani zalla ya zama Kirista? Ko a'a, yanzu shi zai dashi shi kuma ya kiristanci da shi, tunda daga da'awar Ƙur'ani zalla ne ya gane ma musuluncin ɓata ne ya hauraye gaba. Yanzu ba mu san yadda za a yi ba. Amma bari mu ci gaba da jin shi, kuma ku duba ku gani, dan wani shakkiyanci da shegantaka sai aka samu Alaramma. Wannan fa shine Najeriya ta rikice, fasto ya koma wa'azi da Qur'ani. Allah ya kiyaye. Bari ku ci gaba da ji.
Ladaihim iz yalquna aqlamahum.
كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ayyuhum. Na'am.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahnu naqussu alayka ne ahsanal qasas.
Kaga wannan wa ma kunta.
عليك أحسن.
Kaga wa ma kunta ladaihim, Allah madaukakin sarki yana magana ne tabbatar da wahayin cewa matsala kaza ko da ta faru manzon Allah baka gurin. Shine abin da ake nufi da wa ma kunta, wa ma kunta. Allah ya ta maimaita wannan kaman cikin suratu Ali Imran ayat da ya kawo zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Allah ce daga taskar gaibi ne muka ɗauko muke baka labari. Wa ma kunta ladaihim, baka wajen, idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yaqulu Maryam, tare da alaramman ma ayoyin yadda yake jansu akwai kurakurai a ciki. Wa ma kunta ladaihim idh yaktasimu, baka nan sanda suke musu yadda za a yi ƙuri'a. Da kuma cikin suratu Yusuf da Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim, baka nan, iz ajma'u amrahum yankurun, sanda suka taru suke shirya makirci ga Annabi Yusuf. Da wa ma kunta bi janibil garbi iz qadaina ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'ana qurunan fatatawala alaihim al-umur وما كنت ساويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا باكا nan. Kaga wannan duka yana tabbatar da manzancin manzon Allah ne, inda da hankali ya ba da labarin annabi bai rayu da wannan annabin ba. Walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Kaga wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik wama kunta, wama kunta, wama kunta. To bari mu ci gaba da jin shi wannan fasto din.
القصص.
Na'am.
بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Wa in kunta min qablihi fa.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Saboda haka wa wajadaka rallan fahada.
Kaga sai ya ki fassara nahnu naqussu alayka ahsana al-qasasi bima awhayna ilayka hadha al-qur'an wa wajadaka dalan fahada. Abinda take nufi, mun same ka babu littafi da shari'a a hannunka, sai muka baka littafi sai ya zama shari'a a hannunka, saboda Qur'ani sashe na fassara sashe, kamar yadda Allah yake cewa ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran. Mun same ka ba littafi a hannunka, baka san littafi ba da kuma tafasilu na imani, amma usul na imani din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani. Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran. Bari mu ci gaba da jin shi wannan fasto.
وجدك ضالا فهدى.
Wa wajadaka fa.
ووجدك عائلا فأغنى.
Wa annal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila.
السائل فلا تنهر.
Wa amma bi ni'mati.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Zance ya kare. Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba. Annabi Muhammadu bai taba ganin Qur'ani ba.
Kun ji, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai rubuta Qur'ani ba. Sannan manzon Allah bai taɓa ganin Qur'ani ba.
Dala yanzu idan shi wancan maji daɗin arnan da gaske Ƙur'ani ne a gabansa zai kare, kun ga ya kawo mu wannan farmaki a matsayin bari ya zo ya kare Ƙur'ani. Me yasa? Saboda yanzu duk farmakin da wa'innan za su kawo ma Ƙur'ani, to bai so ya ce bari ya tare saboda kar a ce bai son zaman lafiya. Yanzu wanda zai zo ya tare wannan maganan a gurinsu shine ɗan tashin hankali, shine wanda bai so a zauna lafiya. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji.
Ba. Shi ma abin da ya tarar na littafi mai tsarki shi ya bi, shi ma sunansa mai bishara a cikin Alkur'ani.
إنا أرسلناك
Kun ji? Saboda haka manzon Allah bai bi wani littafi ba ma sunansa Ƙur'ani. Saboda haka sunan annabi mai bishara. To amma da me zai yi bishara? Bari mu ji. Inna arsalnaka bil haqqi zai fassara ayar.
بالحق مبشرا ونذيرا.
Gaya musu don su ji, masu kyamara ku ɗauka. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira.
To kaga da Allah ya ce mun aiko manzon Allah da gaskiya. Wace gaskiyar? Sai manzon Allah ya zo ya koma yana bin Bible, shine ma'anan inna arsalnaka bil haqqi. Annabi a kankin kansa shi kansa alhaqqu ne. Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun. Ɗaya kenan. Kalmar da annabi ya zo da ita wacce ake shiga addinin musulunci, kalmar shahada, Allah ya kira ta da alhaqqu, ya ce lahu da'awatul haqqu. Sannan Allah da ya aiko annabi shi ma Allahn sunansa alhaqqu. Allah ya ce dalika bi anna Allah huwa alhaqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Sannan Qur'anin da aka aiko annabi da shi, shi ma sunansa alhaqqu, wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa alhaqqu. Sannan Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, aka saukar da shi da gaskiya, wa bil haqqi nazal, sannan da gaskiya muka saukar da shi. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai dan kai bishara ga wanda ya bi aljanna, ga makomarsa ita ce bishara. Ga wanda ya saba ma Allah ga makomarsa ita ce wuta, shine gargaɗi din. Shine abin da ake magana. Bari mu ci gaba da jin shi wannan ɗan tahalikin.
Ka muka yi ka zo duniya ka yi bishara kuma gun wanda muka aike ka.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Wa bil haqqi nazzal. Kuma gun waɗanda
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
bashiran wa nazira. Kuma gun da muka ce ka je ka yi bisharan ma shine innaka laminal mursalina ala siratal mustaqima.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Litunzira qauman ma unzira aba'uhum.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah ya yi wa maganarsa albarka, mun gode.
To kun ji waɗannan ayoyin da ya ja duka ba mahallin su ya ja ba. Amma tunda Ƙur'ani yake ja, mu ne a haƙƙa mu fito mu masa raddi ko maji daɗin anna. Nan mu ya kawo farmaki, hadisai ya taɓa ko Ƙur'ani ya taɓa? Da mu da shi ba wajibi ba ne in an kawo mu Ƙur'ani farmaki mu kare? Amma za ku ga duk irin waɗannan, duk irin farmakin da za su kawo mu Ƙur'ani, wallahi ba ta shi suke ba. So akwai wata tambaya da aka mai kwanan.